Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Na tsaya inda nake baku labarin yayin da na bi yarinyar nan har ƙofar wani gida da nake kyautata zaton nan ne gidansu, inda na ga wani mutum a zaune a ƙofar gida, yayin da na gangara a hankali ne masa sallama, ya kuma amsa mu. Bayan na yi masa sallama irin ta addinin Musulunci ya amsa, sai na miƙa masa hannu na ce masa, "Baba, barka da warhaka." Ya kuma amsa mu, ya ce, "Yau waɗana." Nan dai ya tsaya yana ta kallon fuskata, wanda yake tunanin kamar ya santa, amma ya kasa tuno inda ya santa, wanda kuma ba hakan ba ne, hakika bai san fuskata ba. Can bayan ya shiru ya kasa bani amsar abin da yake tunani a ransa, sai na ce masa, "Baba, da Allah tambaya nake yi." Sai ya ce mun, "To Allah ya sa na sani." Sai na ce masa, "Dan Allah wannan wadda ta shiga nan gidan yanzu nan nake so in tambaya, dan Allah ko ka san sunanta?" Ya ce, "Abto, Ummul Kulsum, yarinyar arziki. Kullum ta zo wucewa sai ta gaishe da ni, wani lokacin ma har ta yi min ihsani tamkar a gidanta nake aiki." Da jin haka sai zuciyata ta ƙara bugawa. Na yi mamaki kuma na ruɗe, sannan sai na yi shiru na ɗan wani lokaci, sai na ce, "Gidanta kuma?" Ya ce mun eh. Sai na ce masa, "Matar aure ce?" Sai ya ce mun a'a, ba ta da aure, sai dai ita da wasu ƙawayenta kawai da suke zuwa a nan suke zama. Nan take sai tunani ya ɗauke ni, ban ma san inda nake ba. Can sai shiru yana kallo na, sai ya ce mun, "Yaro, lafiya?" Sai na ce masa, "A'a, lafiya kalau baba." Sai na ce masa, "To shikenan, na gode, zan tafi." Har na juya zan tafi sai na tura na ɗauko ₦500 na miƙa mishi, na juya na nufi wajen motata cikin sauri. Bayan na je na shiga motata shine na zauna a ciki, na ɗan samu lokaci ina ta tunani gidanta, ita da ƙawayenta. A'a, to ina iyayenta suke? Shin wannan yarinya kuwa yarinya arziki ce? A'a, to amma me take a wannan katon gida ita kaɗai haka? Ina ta cikin wannan saƙe-saƙen, ƙaran wata mota da take bayana da taimun hon tana buƙatar wucewa ya farfaɗo da ni daga dogon tunanin da nake. Bayan na yi wa mota ta ke na nufi hanyar da za ta sada ni da gida, inda na tafi ina ta tunanin Umma Kulsum, ina ta sake-sake a kanta. Jim kaɗan na ƙarasa gida, inda na yi hon, mai gadi ya fito ya buɗe mun gate, na saka mota ta ciki, na nufi inda aka tanada don aje motoci. Da na ajiye motata na fito, jikina ba ƙarfi. Da na nufi ɓangare na. Inda na shiga falona na faɗa kan ɗaya daga cikin kujerun da suke shirye a falon, ina ta sake-saken Ummu Kulsum. Kun saurari shirin Jinin Maciji daga kamfanin Algaita Media daga alƙalamin Ahmad Muhammad. Ku kasance da mu a kowace ranar Alhamis daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 domin sauraron shirin Jinin Maciji.